Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Muna nan dai akan ci gaba da bayanai akan amfanin ‘ya'yan itatuwa, wanda yake ci gaba da bayanin yadda ganyen lemon tsami ke taimakawa masu yawan stress haka, masu irin ayyuka da rashin bacci, da masu kuma hawan jini, da masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa, shin depression ne ko anxiety ne, duk abin da ya danganci matsala na ƙwaƙwalwa, to ka sa hankalinka da kyau kai amfani da wannan. Ya zama ko da yaushe in ka dawo aiki a tafasa maka tea nka mai kyau, a samu Lipton mai kyau, sai a samu ganyen lemon tsami guda kaman bakwai ko fiye da haka, a zuba shi, baya yawa, ruwan ya zama glass cup kaman guda biyu, sai a tafasa ma a yi boiling ɗin shi sosai. Sannan kuma sai a samu zuma mai kyau, bayan an sauke sai a ɗan zuba zaƙi, domin ana dealing da ƙwaƙwalwa ne, to zuma tana shigowa insha Allahu rabbi. Sai a yi maka tea ɗin shi. Idan aka yi maka wannan shayin aka zuba shi, to sai ka sha shi da ɗumi. Kana gama sha, insha Allah duk masu matsala ta rashin bacci, masu matsala irin ta ƙwaƙwalwa, insha Allahu rabbi idan suka yi amfani da wannan fa'ida da muke faɗa yanzu kai tsaye a wannan lokacin, insha Allahu rabbi za su ga tasirin shi sosai. Domin shi daga cikin alfanun ganye na lemon tsami, mun gaya muku yana sauke dukkanin wata irin pressure da dukkanin wata irin damuwa da dukkanin abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, yana saita ƙwaƙwalwa. Sannan kuma wannan ƙamshin da kuka ga wannan raihan ɗin da yake da shi, wannan yana nutsar da zuciya, yana samar da nutsuwa ga zuciya. Ga wanda kullum bai jin shi a cikin mood, ko da yaushe yana cikin fushi da faɗa, wanda yake ba na shaiɗanu ba ne, ba na jinnu ba ne, haka kawai yake zuwa mai saboda ayyuka sun mai yawa, bai samun farin ciki a ko da yaushe. To abin da ake buƙata a gare shi, ya samu wannan fa'idar da muka faɗa. Lallai haƙiƙa wannan bittajarba al'umma sun jarraba cewa lemon tsami, ganyen lemon tsami yana taimakawa wajen magance damuwa da stress da dukkanin ayyuka na mutum da yake yi bai samun hutu ko bai iya bacci, ko masu anxiety, ko masu bipolar, masu depression, anxiety, bipolar, paranoid personality disorder kenan, postpartum depression. Akwai postpartum depression, duk da ba mu yi bayani a kai ba, shi yakan zo ne ga matan da suka haihu. Idan mace ta haihu ko kuma tana da ciki, za ta iya samun wannan postpartum ɗin depression ɗin, wani irin damuwa ne za ta dinga jin shi. Shin kuma ta ji wannan damuwan yana shiga, ba ta dinga jin ko yaron yana damunta ko wasu abubuwa, to lallai ta dinga amfani da wannan ganyen lemon tsamin. Haka kuma masu panic anxiety, social anxiety, ko social ne ko panic ne, that is terror anxiety kenan, ko special anxiety, to duka generalized anxiety kai, ko da generalized anxiety, dukkanin ire-iren anxiety da mutum yake fama, idan ya lazimci lemon tsami da zuma, ya ƙara shi da citta mai kyau da kanumfari, su kuma idan suka zuba a wannan haɗin da muka ce aka zuba, aka dafa shi, aka sa zuma da daddare aka sha, insha Allahu ko da masu jin wannan terror anxiety ne za su samu sauƙi. Wannan mun yi shi a cakuɗe ne kuma a taƙaice, insha Allahu rabbi. Daga wannan chapter ina ga za mu rufe matsalan amfanin lemon tsami. Wanda muka iya faɗa, Allah ya ba mu lada, wanda kuma ba mu iya ba, Allah ya ba mu iko wani lokaci mu yi. Insha Allahu nan gaba za ku ji mu da amfanin cucumber. Ma'ana cucumber, ban san sunan shi da ainihin Hausa, kaman cucumber Turanci ne ina ga, amma da Allah inda wanda ya sani ya gaya mana, duk da ni dai muna ɗaukan shi matsayin gurji da Hausa, to yana da bambanci. To bari mu ce gurjin Turawa, shi na laƙabanta mai. Za ku ji mu da shi a kan shi da kuma amfaninsa ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Ku ci gaba da kasancewa da Malam Abubakar naku da ke ƙoƙarin wayar da kai da kuma inganta ƙoƙarin ayyuka na alkhairi da muke. Ubangiji Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Daga naku Malam Abubakar.